Ba mu bukatan mu bi ta hanyar bata domin mu kawo shirya. Ba wani manzo da Allah ta'ala ya aiko domin ya kira al'ummansa ta daina wata ɓarna ko wani nau'i na fasadi, ya zama mashi wajibinsa ya shiga ai ɓarnan da shi ko ai fasadin tare da shi domin ya kawo gyara. Yayin da Annabi Nuh alaihi salam ya sami al'umman da aka turo shi akan fantsara daga tafarkin Allah, ba sai da ya fantsare tare da ita ba ya kira ta ya zuwa ga hanyar Allah. Yayin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Ibrahimu ya rusa gumaka, ba sai da ya bauta ma gumaka ya zama limamin bautan gunki sannan ya rusa ba, kai tsaye je ya rugurguza, suka kuma rugurguzu. Ba shiwa Allah ta'ala ya aiko Ibrahimu ya rusa gumaka sai kuma ya je ya bauta masa, ya kuma ce ma mutane, to kun ga dai muna yin bautan nan tare ne ko, to yanzu a daina, tun da ba ni ne limamin ku a wajen bautan ba, to ba da kyau, kuma tun da ki shine liman ya salatu akan su shikenan sai su canza. Ba shiwuwa ga Annabi Lut wanda Allah ya aiko ya gargaɗi mutane daga aikata wannan mummunan aiki, ya zama shi ma ya shiga an yi wannan mummunan aikin wa iyazu billahi tare da shi, wai domin ya nuna ma mutane wai wannan aikin bai kamata ba, mummuna ne. Ko tunaninka ma kai mai ɗaukakken ƙwaƙwalwa, ko min tunaninka ko ka ɗauka kai ne genius, kai ma hankalinka ba zai sawwala maka cewa Annabi Lut zai aikata wannan mummunan aikin ba. Ba shi yiwuwa ga Annabi Shu'aib wanda Allah ya aiko ya kira mutane da su daina tankwara mudu, ya zama shi ma ya zama ma'auni, ya ɗan mokaɗa mudun nasa, shi ma ya sai ya zama sarkin ma'auna, kuma duk ya zama jagoran matankwara mudu. Sannan ya ce ba dai muna san tankwara mudu ba, to ba kyau, to daga yau mu bari. Ina faɗin wannan ne don in nuna wawici da sakarci da ƙarancin tunanin wanda yake ganin cewa sai mun shiga tsarin da ya saba mana Allah mun jagorance shi kafin mu dawo da musulunci. Ba mu bukatan mu shiga barna, ai mu yi barna, mu zama mabarnata wai domin mu gyara. Wannan barna ko da shekara 1000 nawa aka ɗauka ana dasa ta, a rana ɗaya muna iya cewa ba mu yarda da ita ba, kuma shi ke na ƙarshen ta yanzu.